Girma, in ji Ibn al-Juzi, allazi yadkhulu minhu Iblis ala nasi, wanda shedan yake kutsawa mutane, huwal jahalu, shine jahilci. Mafi girman ƙofa kenan da shedan ke shiga ma mutane rayuwarsu, jahilci. Allah ya raba mu da shi. Fa huwa yadkhulu minhu ala al-juhal bi aman, yana shiga majahilai cikin aminci, ba mai gadi, ba a kulle ta ba, ba wani wahalar sanda ko ɓoye-ɓoye, zai taho ne kawai ya shiga cikin zuciyarsu. Ta nan ne hanyar da shaidan yake shiga abin nan mutane, abin nan zuci cikin sauƙi, jahilci. Shi yasa idan mutane ba ilimi, to ƙofofin security a buɗe suke yanzu, ba security. In suna ilimi za su kukkulle ƙofofin. Ilimi na kukkulle ƙofofin shaidan kenan. Rashin shi na bubbuɗe su. Duk wanda ya faɗi abu cikin addini daidai ne a wurinsu. Fa huwa yadkhulu ala al-juhal bi aman, wa amma al-alimu fala yadkhulu alaihi illa musaraqa. Shi ko mai ilimi baya shiga ma shaidan, baya shiga ma mai ilimi sai dai in ya ɗan saci wani lokaci daga rayuwar shi, sai ya yi nazari, ya kula, wannan gashi nan ya shiga cikin ɗemuwa, yana ta ƙyalƙyala dariya, yana ta kaza, sai ya ɗan shafi zuciyar, ya sa mishi wani abu na ruɗani. Ko kuma gashi nan ya shiga cikin wani tarko, yana ta kallace-kallacen wani abu ya ba shi sha'awa, hankalin ya tafi can, sai ya maza ya ɗan shiga, sai ya saci lokaci ko fursa yake taɓa mai ilimi, amma ba a kowane lokaci ba. Wa qad labbasa Iblis ala kathirin min almuta'abbidina bi qalbihi wa ilmihim. Wato da yawa daga cikin masu ibada, shaidan ya riga ya labbasa musu, ya rudar da su, ya shigar da su cikin wani abu, cikin masu ibada ya kutsa musu bi qillati ilmihim, afwan, bi qillati ilmihim, saboda ƙarancin ilimin su, li anna jamhurahum yashtaghilu bit-ta'abbudi wa lam yahkum, domin mafi yawancin su sun shagaltu ne da ibada amma ba hukunci ba, ba su sanin hukunci. Fa awwalu talbisuhu alaihim, farkon yadda ya fara ruɗa su shine itharuhum at-ta'abbud ala al-ilmi, ya sa musu ganin fifikon ibada akan ilimi. Farkon inda shaidan ya gama da mutane kenan. Wal ilmu afdalu minan nawafil, alhalin ilimi shi yafi falala daga nafilfili. Fa arahum anna al maqsud min al ilmi al amal, sai ya nuna musu cewa to me gayin ilimin wai gaba ɗaya da kuke wahalar da kanku neman ilimi, neman ilimi, ba aiki ba? To ku zo, mun san aikin, ku zo mu fara. Kaji shaidan ya ba su shortcut ne kawai, su tsallake su je su fara natijan kawai. Wa ma fahimu min al'amali illa amal al-jawarih, su kuma ba su fahimci komai cikin me ake nufi da aiki ba illa aikin gabbai. A yi aiki da sallah haka, a yi sallah da sauransu, su waɗannan shine suka fahimta da aiki. Wa ma amilu wa ma alimu anna al'amala amalul qalb, su ba su fahimci cewa ai aiki aikin zuci ake nufi ba. Wa amalul qalbi afdalu min amalul jawarih, aikin zuci kuma yafi falala daga aikin gabbai. Fa amma falamma marra alaihim hadha talbis, a lokacin da ya shigo musu da wannan rudani, ya ruda su, wa atharu at-ta'abbud bil jawarih, yasa suka fifita bauta da gabbai, alal ilmi, akan yin ilimi ko neman shi, tamakkana Iblisu min at-talbis alaihim, sai shaidan ya samu nasaran ruɗa su, ya nuna musu wannan shine daidai, fi fununi ta'abbud, cikin fannoni daban-daban na bauta, saboda ya ba su ka'ida sun yadda da ita, shikenan sai suka fada cikin Talbisu Iblis na Ibn Juzi aka ciro. Fal jahilu yajtahidu fi amri khilafi sunnah, wato shi jahili yana yin ijtihadi a al'amarin da yake saɓanin sunna, yazunnuhu khairan yakunu bihi inhirafuhu, sai ya zaton alheri ne ai, To me laifin sallah? Mun yi sallah lokacin Baba Buhari ya samu lafiya, me laifin wannan? Shi yana zaton alheri ne. To ya kunu bihi inhirafuhu, tanan sai ya sami inhirafi, tanan sai ya fara bauɗewa, yana nesa da sunna. Domin ita bid'a daɗi take ma masu yinta, daɗi. An taso an zo maulidi, me laifi muna taya manzon Allah birthday? Me laifi? Su haka suke gani, ko kuma kuna gani ai faɗin haka ma laifi ne.
Har sai an yi wa Annabi Isa ma.
Eh, nan gaba ya kamata su fara ma Annabi Isa.
Cewa suke masu coci na yi wa Annabi
A su ma ya kamata su yi ma Annabi Isa ai. La nufarriqu baina ahadin minhum, ko? Ta za su yi ma Annabi Muhammadu birthday, ba za su yi ma Annabi Isa birthday ba? Kaga ranar Kirsimeti za su yi ado su fito.
Na shi ana suna haɗa.
Eh, yan Shi'a suna zuwa har coci. Su haɗu da su a zauna a tattauna ranar maulidin Annabi Isa ne. Sun yi na Fatima. Ku duba halaka a bayyane, ido yana gani, hannu na taɓawa, harce na ɗanɗanawa, kunni na ji, amma sai ga wanda Allah ya bashi gaban nan, wanda bai da gaban nan bai sani, bai sani. Allah ya daɗa shiryar da mu, ya tsare mu. Ina ne muke? قال الحسن بن صالح: إن الشيطان ليفتح للعبد 99 بابا من الخير يريد به بابا من السوء. Shaiɗan cikin makircin shi sai ya buɗe ma bawa hanya 99 na alheri fa, manufan shi ya samu dama rana guda carab ya shigar da shi wata ƙofar sharri. Shaiɗan makiri ne, yana nan yana aikin shi. Tsoho ne a yi mai shekaru da yawa ko? Don ya girmi kowa a duniyan nan.
Na jaddu ko wani.
Ya san duk makirci a idan shi duk, bi ma'ana an haifa kowa yana nan dama. Da haka ya san hanyoyin makirci da zai bi. Ya roƙi Allah kuma Allah ya amince kar ya ɗauki ran shi. Anzurni ila yawmi yub'asun, dan haka ba za a kashe shi ba har sai daga ƙarshen al'amari. Amma jarabawa ne ga mutane. Mafi girman makami da za ka yi fada da shi, ka tsarkake niyyarka, ka yi abu domin Allah. Shi ne masirrin da ya faɗi, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Shi ma da kanshi ya ce illa ibadaka. To kaji sirrin kenan. In Allah ya azarta ka da ikhlasi, shaidan ba yadda ya iya da kai. Allah ka azarta mu da ikhlasin niyya. Shine kadai makamin fada da shi. In ba haka ba sai ya taimaka abubuwa masu kyau, masu kyau, masu kyau. Me laifin kaza, me laifin kaza, a ce ai ba laifi, abu ne mai kyau. Me laifin kaza, abu ne mai kyau. Me dukka haka komai yana so kai ka inhirafin ka ya tabbata a babi ɗaya, sai wurga ka daji. Da wannan ne wanda yake kan sunna zai ga Annabi sassan nan fa yayi huɗu ba ɗaya ne fa, shi kaɗai limami. Bai sai wani ya je kai kafin lokaci a riƙe mutane da wani abu, je ka fara musu huɗu ba kafin su fure huɗu ba, duk bai yi wannan ba ba. Amma yanzu in an tambaya wasu ka ji wasu suna cewa ai alheri ne, babi ne na yada ilimi. Bai da wuri? Ai akwai mahalli, komai da mahallin shi. Wannan abin ibada ce da aka koyar da mu ga yadda take. Fure huɗu ba haɗe take da juma'a da huɗu ba, ba a yin ta sai ran juma'a sai kafin liman. An yi ma abu wuri a cikin inda annabi ya riga ya koya mana ibada da babu shi. A wani ɗan bincike da na samo na lura daga South Africa aka koyo. Daga South Africa aka koyo wannan. Kuma ina tsammanin 'yan wa'azin Bible su suka fara shi, su Ahmad Deedat su suke yin wannan, kuma da sunan fure huɗu ba. Kuma akwai wani ɗalibin su can wanda ya zo ya sauka a nan Sultan Bello, ina kyautata zaton shi ya kawo wannan abu. Ya yi shekara da shekaru a Sultan Bello, tun Malawa Ahmad Gumi yake yana da rai. Na san shi kuma yana yawan miƙewa ya wa'azi. Ikhwani ne tafi kiran shi, yawanci kasukan Kishk yake fassarawa, sananne ne.
To ni ana waɗan guntun binciken ta nan ne ya samu asali. Saboda duk ƙasashen musulmi ai ba a yi. Me yasa mu muke yin shi nan? Ai ƙungiyar da ta kawo shi kowa ya santa. Sai sufaye suka ga za a tafi a basu, su ma suka koya. Yanzu suna yi su ma. Eh, daga baya suka fara, da ba sa yi. To da sunan fure nan haka ake yin shi a South Africa. A miƙe da Bible ko da a yi wa'azin Bible, a nuna muku wasu abubuwa da kurakurai a ciki da sauransu kafin liman ya zo ya huɗu ba. Daga nan ne abin ya dawo. Ina kyauta zaton daga wannan ɗalibin ne, ɗan Kaduna ne nan, ya je can ya karatu wurinsu, ya taho nan da shi ya yaɗa wa mutane. Shikenan yanzu in ka ce kada a yi, ka yi laifi. Kafin nan da ana yi ne ba a san da ita ba. Shi yasa mu ba mu ga babin maulidi ba cikin littafan fiqihu ko hadisi, ba mu ga babin fure huɗu ba cikin littafan fiqihu ko hadisi. Ko dai sun yi mantuwa ko kuma sun jahilci al'amarin, mu mun fi su ilimi.
To halaka.
Haka nan ma na ranar idi duk ba mu gan shi ba. Fure hudubar ranar idi da na juma'a babu shi a cikin littafan fiqihu, babu shi kuma cikin littafan hadisi, babu shi cikin littafan tafsiri na magabata. Amma dai na yanzu dai an yi ilhaƙin shi da waɗannan babukan. Shi ne muke gani ko dai malaman nan sun yi mantuwa ko kuma mu mun fi su ilimi. Ɗayan biyu kenan dai zai faru. Mu mun fi su ilimi, su ba su gano ba, mu mun gano. Ko kuma sun yi mantuwa babba, mu mun ciki.
Ko sunnatan hasanatan ne sunnatan.
Eh, yan sunanta sunna mai kyau ba. Ai shi yasa yana da kyau mu karanta littafin nan na Ben Uthaymin da ya kawo mana hanyoyi kamar guda shida na gano bid'a ko abu da zai zamo bid'a a zahiri, aiki kaza amma sakamakon shi zai zamo bid'a. In ba muna yin taka tsantsan ba, shaiɗan zai ta buɗe mana ƙofofi, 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 muna gani ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, har ba za mu san sanda za mu tsindama cikin wani abu ba, wani fanjam cikin ruwa. Dan yanzu an ce ne kai kada ka shiga ruwan, to shi ya nuna maka ba ruwa za ka ba, amma gangaren rafi ne. Sannan a nan akwai kuma wasu 'ya'yan itace wanda suke halattattu ne gare ka, ka zo ka ci, kama yi bismillah in za ka ci don ka samu ladan basmala. Haka zai ta janka, duk alheri ne. Kana cikin nan sai ya kai ka wurin wata bishiya da take kan gaɓar ruwa, ƙasanta ruwa ne, za ka ankara ba kawai sai ƙasar ta burma ciki, sai ka ji ka ruwa. Sai a kama a ce kai ba an ce kar ka zo ruwan nan ba, me ya kawo ka? Duk wani bayani za ka yi, ohu, mu dai mun kama ka a ruwa.
Wani tsautsayi ne, kuskure ne, ba sani ba, ba da gangan ba ne,
Eh, yawwa. To shine yanzu yake faruwa so da yawa, ai haka a kaɗa kamar dai daga san mace aka ce kada ku kusanci mata, wala taqrabu zina. To duk uzurin da mutum zai bayar, gashi dai an kama shi da shaidu huɗu cikin zina misali, ba wani uzuri. Ita ce ta ce in zo in gyara mata wuta a ɗakinta, ita ce ta ce in zo in mata wannan aikin, ni kafinta ne, na zo aikin kaza kaza, ko ma menene dai.
Aikin shaiɗan ne.
Yawwa, tarko ya sa maka dai ka dai zo gashi aika aika an kama ka, shikenan. To shi yasa dukkanin wasu hanyoyi irin waɗannan kai dai koma masalaf. Me salaf suka tsaya, mu ma nan za mu tsaya. Ka huta. Wannan tarkon yana da ƙarfi, tarkon shaidan. Kuma ga malami ya fi ƙarfi malam. Wallahi ga malami.
Akwai shi ɗaya nan na cewa ai don jama'a ba sa tsaya sauraron wa'azi ne yasa ake wannan farko bayan an ɗan samu. An lura jama'a ba sa tsaya jin wa'azi ko karatu.
Ba sa tsaya jin wa'azi, yanzu sai aka ratsa su ko? To annabi sallama da ya ritsa mutanen shi a nan wannan lokacin, me ya musu? Sai kai ma ka yi musu a wannan lokacin. To ai tun da sun iso, wa'azin nan da za ka yi fure huɗu ba, idan masallaci yana ɗaukan mutum 100,000 ne, kai za ka yi ma mutum ƙila 50,000 ne. Shi ko liman da zai zo ya huɗu ba ta gasken, shi zai ma mutum 95,000. Wanda za su zo bayan an gama huɗu ba ba su da yawa, su ne ƙila 5 cikin 100 ɗin.
Kaga kenan ma da.